الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المجرمون. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن اهتدى بهديهم ودعا بدعوتهم واستن بسنتهم إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب زدنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا وجعلنا من المخلصين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abin magana mu na wannan mako a cikin faɗakarwa da muke zuwa ga ɗaukacin al'ummar musulmi na daga abin da ya shafi fadalar Juma'a, yau za mu yi magana ne akan boyar Allah nan da take uwa ga rayuwa, wato ita ce mutuwa. Lura da irin abin da yake gudana a cikin waɗannan halaye da waɗannan kwanaki. Babu shakka, ya ku ‘yan uwa al'ummar musulmi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samar da rayuwa tare da mutuwa, kuma da rayuwa da mutuwa duk bayin Allah ne, kamar yadda mu ma muke bayin Allah, mutane, mala'iku, aljannu, dabbobi na ruwa da na tudu, ƙwari na ƙasa da na sama, sammai da ƙasai da bishiyoyi da sauran halittun da babu wanda ya san adadinsu sai Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ya girmama, ya ɗaukaka, ya ambata don jan hankulan mu gaba ɗaya zuwa ga waɗannan manyan ni'imomi guda biyu, wato ni'imar rayuwa da ni'imar mutuwa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Tabarakallazi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. A cikin wannan aya ta Alƙur'ani mai girma, Allah ya girmama, ya ɗaukaka, ya faɗa, ya tabbatar, ya ambata, yana cewa tabarakallazi biyadihi mulku, wannan da mulki da sarauta da iko da jagoranci da shugabanci suke ga hannunsa, albarkokinsa, arzukansa, ni'imominsa sun yawaita da ya samar ga halittu da duniya da lahira gaba ɗai, wanda yake kuma gare mulki na kowane iri da sarauta kowace iri da shugabanci kowane iri da jagoranci kowane iri yake ga hannunsa. Kuma Allah ya girmama, ya ɗaukaka, shine mai iko mai ƙaddarawa akan komai. Sannan shine wanda ya talici mutuwa da rayuwa, liyabluwakum, don ya gwada ku, liyabluwakum, don ya auna ku, liyabluwakum, don ya jaraba ku, da jarabawa talita ku da sa muku rayuwa, da jaraba ku da talita ku da sanya muku mutuwa, ku mutu ku koma gawawwaki. Tsakanin talita ku da raya ku, da gargaren da ya kasance tsakanin rayuwarku da mutuwarku, Allah ya yi haka nan ne liyabluwakum, don ya jaraba ku, ya auna ku, ya gwada ku, ayyukum ahsanu amalan, wane ne daga cikin ku zai yi kyakkyawan aiki, mafi kyawun aiki daga cikin ayyukan ibada, ayyukan da'a, ayyukan alkhairi, ayyukan musulunci, ayyukan imani, ayyukan ikhlasi, ayyukan taqwa, gasganta littafan Allah, Alqur'ani, manzon Allah da sauran manzanni, annabin Allah da sauran annabawa, riko da Alqur'ani da riko da sunna da bin hanyar magabatan ƙwarai, iyalan manzon rahama da sahabban manzon Allah da sauran mutanen kirki har zuwa ranar alkiyama. Wa huwa al-azizul ghafur, Allah shine mabuwayi Shine marinjayi, shine mai cikakken ƙarfi, shine mai cikakken iko. La ya'juzuhu shay'un, ba wani abu da ya gagari Allah ko ya buwaye Allah. Sannan Allah shine mai gafara, shine mai yayewa, shine mai afuwa. Yana yin gafara ga bayi ne waɗanda yake so da gafara. Allah ta'ala ya wadata mu da imani da aikin ƙwarai da cikawa da husnul khatima da dacewa da gawar Ubangiji. Ashe cikin wannan aya ana gwada mana rayuwa da mutuwa ta waye ne. Sannan Allah ya faɗa wa manzon rahama sallallahu alaihi wa sallama bayani game da mutuwa yana raye da matsayinsa na manzon Allah, matsayinsa na annabin Allah. Ubangiji ta'ala ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Lalle ne kai mai mutuwa ne, zaka mutu, kuma lalle ne su halittun Allah gaba ɗayansu masu mutuwa ne, za su mutu. Ashe kaga inda ana barin wani don daraja, don matsayi, don muƙami, don martaba, da Allah ya bar manzon rahama sallallahu alaihi wasallama mutuwa bata same shi ba. Amma Allah ya hukumta mutuwa za ta zo ta ɗauke shi, kuma ta zo ta ɗauke shi, ta ɗauki sauran manzanni, ta ɗauki annabawa, ta ɗauki iyalansu, ta ɗauki sahabbansu, ta ɗauki waliyai, ta ɗauki mummunan bayi, mutanen kirki, salihan bayi, ta ɗauki miyagun kafirai, miyagun munafukai, miyagun mushrikai, miyagun jahilai, miyagun shaiɗanu, miyagun azzalumai, maza da mata, duk wasu sun wuce daga barin wannan rayuwa yayin da sun kaɗu da mutuwa. Sannan Allah ya gaya mana cewa ba wani mahaluki daga cikin halittar Allah da ke da dabara ya samar da tsaro ya tsare kansa daga mutuwa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. A ko ina kuka kasance kuka zamo a wannan gida na duniya, Allah ya hukumta mutuwa za ta cin muku, ta same ku, ta kashe ku, ko da kuna cikin dogayen benaye, dogayen gine-gine a cikin duniya ko a cikin sammai, Allah ya hukumta sai mutuwa ta je ta kashe. Sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa cewa da mutane da aljannu da mala'iku da dabbobi da ƙwari da sauran halittu na sama da na ƙasa, na ruwa da na tudu, na ko'ina da ko'ina gaba ɗaya, kowa sai ya lasa mutuwa, kowa sai ya ɗanɗana mutuwa, kowa sai ya ji wa da mutuwa take. Domin Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, ɗaukacin kowace mai rai halittar Allah, bayin Allah masu ɗanɗana mutuwa ne, su ji ta su ji wadda take. Sannan duk wanda Allah ya aiko ma da mutuwa ta rangamai ta kama shi ya tahi, to bai faɗa ma wani. Don haka iyaye ba su gaya ma 'ya'ya, 'ya'ya ba su gaya ma iyaye, malamai ba su gaya ma ɗaliban ilimi, ɗaliban ilimi ba su gaya ma malamansu, shugabanni ba su gaya ma talakawa, talakawa ba su gaya ma shugabanni, na ƙwarai ba su gaya ma miyagu, miyagu ba su gaya ma na ƙwarai, mata ba su gaya maza, maza ba su gaya mata. Kowa in Allah ya aiko mutuwa ta ɗaukai, to magana ta ƙare, shi kenan, sai dai mu ma in ta zo zuwa gare mu. Sannan wani wuri Allah ya yi gaba ɗaya ya yi ta gameji game da ba da saƙon mutuwa cewa kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk wanda ke bisa wannan ƙasa ta duniya mai ƙarewa ne, mai macewa ne, mai fita daga rayuwa ne, mai komawa gawa ne, ya zama babu shi, sai dai kamar nuna ya mutu ya bar duniya, ya bar kayan duniya, ya bar komi na duniya. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, ba abin da zai saura a wannan duniya wace sai zatin Ubangiji, ikon Ubangiji, girman Ubangiji, ma'abucin girma da karimci da daraja. Ma'ana za a waye gari kowa da kowa ya mutu, shugabanni sun mutu, talakawa sun mutu, malamai sun mutu, masu kuɗi sun mutu, manzanni sun mutu, annabawa sun mutu, kafurai sun mutu, mushrikai sun mutu, jahilai sun mutu, malamai sun mutu, masu da'a sun mutu, masu sako sun mutu, gaba ɗaya duka Allah zai kashe kowa. Sannan ku sani ya ku bayan Allah, Allah ya riga ya faɗa cewa kamar yadda muka zo zindir ranar da aka haife mu a wajen haihuwa, ba riga, ba wando, ba rawani, ba jubba, ba jaket, ba jallabiya, ba wani kyalle, ba wani rawani, To haka za mu bi wannan gida na duniya ba riga, ba wando, ba kyalle, ba komi sai likafani. Allah tabaraka wa ta'ala ya gwada mana cewa ga inda muka hito kuma ga inda za mu komawa. Subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga cikin ƙasa Allah ta'ala ya talice ku, ya ku bayin Allah, ya ku mutane, ya ku sauran halittu. Wa fiha nu'idukum, Allah ya ce kuma a cikin ta za mu mayar da ku. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, daga cikin ta kuma za mu fito da ku wani lokaci na daban. Don haka ya ku al'ummar musulmi, ya ku bayin Allah mummunai, ya ku bayin Allah masu hankali, ya ku bayin Allah masu nazarin haɗuwarsu da wannan ibada, da wannan bayar Allah mutuwa, mu gyara tarinmu da Allah, mu ji tsoron Allah, mu tabbata mummunai na ƙwarai masu imani mai kyau, masu aƙida ta ƙwarai, masu imani na ƙwarai, masu ikhlasi, masu taƙawa, masu mutaba'a da Alƙur'ani da sunnan manzon rahama sallallahu alaihi wasallama, domin mu bar wannan gida da mutunci, mu je gida na gaba da mutunci, shine gidan kabari. Allah tabaraka wa ta'ala ya ja hankulan bayi daga barin wannan gida na duniya in an haɗu da mutuwa, to sai shiga gida na gaba shine gida na kabari, domin a nuna mana cewa komi na ne mu ya shagaltar da mu wannan gida na duniya, sai mun bar shi mun bakunci kabari. Allah ta'ala ce, alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Takasur, ƙoƙarin tara ababe na tarawa gidan duniya, kuɗaɗe ne, dukiyoyi ne, gidaje ne, dabbobi ne, kamfuna ne, shares ne, shaguna ne, filazoji ne, gidajen mai ne, kasunne ne, gonaki ne, wuraren abubuwa na iri-iri na biɗar duniya, duk ya shagaltar da ku. Kowa yana ta kabra da kai, ba a nan, ba a nan wurin biɗar kayan tarawa a duniya. Kuna nan har Allah ya kawo ajullan ku sun ka cika, mutuwa ta ɗauka, sannan kuka waye gari kun shiga cikin kaburbura. Imamu Tabari rahimahullahu ya fassara wannan hatta zurtumul maqabir, ya ce hatta sirtum fil maqabiri, har kun ka koma kun ka kasance kun kwanta a cikin makabartu, an jefa ku gidan ramu waɗanda an na kabari. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya kasance a inda wani kabari daga cikin bayin Allah da Allah wa rasuwa, manzon rahama ya duka, manzon rahama ya tsuguna, manzon rahama ya zauna, yana riƙe da sanda, yana takarawa ga ƙasa, yana cewa ga bayin Allah, ya ku musulmi, da kun san abin da nake gani, da na gaya muku, da kun yi kuka mai yawa. Ina jawo hankulanku, ina muku wa'azi, ina lurar da ku, ku duba ku ga wannan rami na kabari. Limisli hadha fa'iddu, ga misalin irin wannan abu na mutum ya mutu, a rabe shi da sutura ta yi, da gida ne, da mota ta yi, da mata ne, da 'ya'ya ne, da unguwarsu, da garinsu, da jiharsu, da ƙasarsu, da duniya gaba ɗai. A ciccire mai komi na arzuka da mukamai a aji, da qualifications gaba ɗaya a aji, a yi mai wanka da ruwa masu tsarki, a sa mai turare, a sa mai likafani, a yi mai sallah, a yi dako ne, a taho da shi, a sa rami wannan kabari a ruhe. Game da irin wannan abu da kun ga an kawo gawa, an sa cikin rami mai suna kabari, ba katifa, ba gado, ba shinhiɗa, ba mafarfeci, ba fanka, ba AC, ba mai gadi, ba masinja, ba mai bara, ba mai roƙo, ba mai komi da komi, daga kai sai aikinka. Kamar yadda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin da Muslim ya ruwaito, yatba'ul mayyitu salasun, mamaci in ya mutu a musulunci abubuwa uku za su bi shi zuwa kabari: dukiyarsa da iyalinsa da aikinsa. Fa yarji asnani wa yabqa wahidun, biyu za su dawo daga rakiyarsa cikin kabari, makabarta, mutanensa da jama'arsa za su dawo daga kabari, sannan kuma dukiyarsa za ta dawo daga kabari, amma abu guda ne zai saura ya tsaya tare da shi, shine aikinsa. Don haka ya ku al'ummar musulmi, mu yi tunani waɗanda suka mutu ina suka tafi, da tsofaffin matacci da sababbin matacci da waɗanda ke mutuwa yanzu da mu da za mu mutu, duk gaba ɗaya za mu koma zuwa ga Allah.
Don haka jama'a, kowa ya yi guzuri kamar yadda Allah ya ce, "Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa." Ku yi guzuri, hiyayyen guzuri shine taqwa, tsoron Allah. Shi yasa manzon rahama ya ce, "Ittaqillaha haisu ma kunta." Ka ji tsoron Allah ya kai musulmi, ki ji tsoron Allah ya ki musulmi a duk inda kuke. Saboda haka muna addu'a Allah ta'ala ya wadata mu da taqwa da ikhlasi da imani da mutaba'a da cika da imani. Zan yi amfani da wannan dama in gabatar da ta'aziyoyi zuwa ga waɗansu manyan bayi da Allah ya karɓi rayuwarsu a wannan yanki namu na arewa. Akwai Honorable Gali Umar na Abba, tsohon kakakin majalisar tarayya na ƙasa, da Allah ya wa rasuwa, aka yi jana'izarsa a garin Kano. Muna addu'a da ta'aziyya, Allah ya ji kanshi da rahama ya gafarta masa. Kuma akwai mai girma Ambassador MZ Anka da Allah ya wa rasuwa a garin Sokoto, kuma an yi jana'izarsa a yau a Sokoto. Muna addu'a da roƙon Allah ya gafarta masa da rahama. Akwai Alhaji Sulaimanu Salisu Jangebe, chairman na farko na Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna ta Jangebe a Talata Mafara Local Government, shi ma ya rasu yau, an yi jana'izar sa a Jangebe. Muna addu'a Allah ya gafarta musu. Muna amfani da wannan dama mu yi ta'aziyya ga iyalansu da 'yan uwansu da sauran al'ummar musulmi da masarautar Kano da jihar Kano da gwamnatin jihar Kano akan rasuwar mai girma tsohon kakakin majalisar dokoki na tarayyar Najeriya, Alhaji Gali Umar na Abba. Allah ya gafarta mai, Allah ya bada haƙuri. Kuma muna ta'aziyya ga masarautar sarkin musulmi Alhaji Dr. Sa'adu Abubakar da masarautar sarkin Zamfara Anka da ke Anka da gwamnatin Sokoto da jihar Zamfara da Kebbi akan rasuwar tsohon dattijo Ambassador MZ Anka. Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta masa. Kazalika muna ta'aziyya ga masarautar Jangebe ta ƙaramar Talata mulki ta Talata Mafara da mai martaba sarkin Mafara akan rasuwar wannan bawan Allah Alhaji Suleiman Salisu, chairman na Izala na Jangebe. Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Idan namu lokuta sun zo, Allah ya ba mu cika da imani, ya haɗa mu da su gidan rahama aljanna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.